Shikenan. To dama abin da nake so da ka Yusuf, magana ne akan ina so ka turo magabatanka. Ai magana auren ku da ita dan ƙanwata ta samu miji tsayayye. Shi nake so a bikin gaba ɗaya haɗa su biyu.
To alhamdulillah. Wannan abu ne mai sauƙi Umma. Kamar yadda kika faɗa, na ji daɗin wannan kalaman naki. Ni ma gaskiya ban so a ce dai abin nan ya kai wani lokaci ba mai tsayi. Dan ni kaina nan kusa nake so in ga na turo. Sabida ai abin nan da gaggawa. Kuma insha Allah nan ba da daɗewa ba zan turo magabata na domin su zo su yi magana su shiga cikin wannan maganar. Sabida nan ne za ku tabbatar, za ku gamsu da cewa lallai ina son ta ƙwarai da gaske, saboda mu tsakaninmu da ita, tsakanina da ita mun fuskanci juna, ba mu da wata matsala. Ko da abin da muke buƙata shine kawai ku ci gaba da taya mu da addu'a. In Allah da wannan abu ne mai sauƙi.
To shikenan. Allah ya kai mu lokacin.
Amin amin umma, mun gode.
Allah ya sa albarka.
Shikenan umma, ni zan tafi.
Sai an jima.
Umma yana da kirki kuwa sosai.
Shi ne ai dama Aisha.
Bari in taka mishi.
Wani ka Alhaji in tambaye ka mana.
Ina jin ki Sadiya.
Wai me yasa kake fifita Rukayya akan Aisha ne?
Sadiya ke. Ai ba na fifita kowace daga ciki. Abin da yasa nake son Rukayya. Rukayya ta neman abin da nake so. Ɗaya kenan. Sannan ki tuna ko a harka addini ta damu da addininta, ta damu da roƙon Allah, kuma biyayyar da take min da biyayyar da take maki duk ina sane kuma ina kallo. Ko baƙo muka yi a nan gidan ya zo, Rukayya za ta durƙusa ta gaida shi, ita za ta ɗauko ruwa, ta ɗauko abubuwa ta kawo masa. Ai ita ma Aisha ba na son ta ba ne, halinta ne ba na so. Wannan shine.
Kamata yayi ai ita ma Aisha, kamata yayi ita ma a riƙa jawo ta a jiki ana nuna mata illa abin take yin Allah da ita ma za ta ji.
Hajiya Sadiya, abin da nake so ki gane, kamar yadda na faɗa miki, duk lokacin da na zo na tarar da su, wannan tana yin abin da ya kamata ta yi wanda nake so a raina, kin san dole ne in so ta. Sallama in kai, Aisha ba za ta ansa ma ba, ba ruwanta da kai. Tana jin kiɗa, tana jin waɗansu abubuwa nata ƙudurinta take. Kin ga wannan ba tarbiya ba ce. Idan kuma ke kika ɓata ta, to ya kamata ki janwo hankalinta ta nutsu. Kuma ki gane, ai Rukayya ba fa ita take biwa Aisha ba. Sai da kika haifi ƙanwar Aisha wacce take biwa Aisha, Allah ya mata gajeren kwana ta rasu, sannan kika haifi Rukayya. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To saboda haka ita jaririya ce, har ƙanwarta ta zo ta fi ta sanin abin da ya kamata. Kuma da kike cewa a janwo ta a jiki, idan ta yi abin da bai dace ba ina ce mata Allah ya shirye ta, kuma ba na zagin ta. In zagi ne ba na wuce in ce mata ja'ira ko kin ci gidanku. Wannan zagi ne na dattijantaka. Ban mata ashar ba, ban tsine mata ba, ban mata Allah ya isa ba. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To ni ki sani akwai wata karin magana da masu iya magana suke faɗa. Ka ƙi naka duniya ta so shi, ka so naka duniya ta ƙi shi. Kuma sannan hallau dai ake faɗan wani karin magana, ko har ila yau dai ake faɗan wani karin magana cewar ɗawai bijirarren ɗa ya fi shiga rai. Ran wa zai shiga? Ni ba zai shiga raina ba, saboda ba haka iyayena suka bani tarbiya ba. Na tashi na ga mutane suna zuwa gidanmu, sun koya mana da'a gaisuwa, sun koya mana da'a tarbiya. In mun ga babba ya to da kaya mu karɓa, mu ɗauka, mu kai ma gidansa. In ya ɗauko wani abu ya ba mu, mu ce mun gode. Ya Allah ya mana albarka, to albarka muke so. Ke albarkace ba kya so yakki ta samu wacce kike so kika daure mata gindi? Kuma abu na ƙarshe, ki sani ina bambanta su wajen sutura ko ina bambanta su wajen cin abinci, abincin da nake ba su, abincin da Rukayya ta ci shi Aisha take ci.
Dama abin da ya sa na ce taimaka magana. Tun wancan lokacin mun yi magana akan ka turo magabatanka kuma na ji shiru. Shi yasa na ce taimaka magana.
To daman kuma ban so a ce abin na kai wannan lokacin ba wallahi, wata matsala ce ta dan faru. Kuma matsalan Allah da komai ya zo ƙarshe. Amma kafin nan dan Allah ina so ku dan nemi kuɗi Allah a ɗan ranta mun saboda in ba da kuɗin auren nan. Saboda wallahi kayanmu ne aka riƙe mana su. Shi yasa.
To shikenan, ba matsala. In Allah da za a sami yadda za a yi.
To shikenan, amma kuma umma inda kun san da takura za ku shiga wata matsala, kun san ba kowa ba ne ke ba da bashi ba ya hana mutum sukuni ba. In da ba ku shiga wata matsala ba to wani ya zo ya takura muku, to sai ku nema mu. Dan Allah da dai nan ba daɗewa ba kayan za su fito. Ta yanzu hakan ma kiran da ake mun kenan.
Kar ka damu, ba matsala. In Allah da za a samu su.
To shikenan umma, na gode. Ni bari in koma.
To sai an jima. Aisha. Aisha. Aisha.
Ya na ga daren kya ɓace.
Haba, ya ba zan ɓata raina ba. Kowane lokaci idan na ce ina so in ganka a gidanmu ba za ka yadda ba, sai dai mu zo nan. Kuma ka san ina buƙatar ganin ka kowane lokaci.
Kin san menene? Baby, nan gurin yana da advantage sosai. Ki kalli wajen ne yadda ke daɗi, yana ɗan ebe mutum kewa, musamman idan musa ya sa nan gurin kin gani suka manta ko ni gaskiya kuma ba zan koyi ki. Gaskiyar lamari ne area ta nan gurin. Datti da irin su waye, amma ki ga nan gurin. Irin wannan ba na san sai dai a cikin Indian film kike gani ba.
Amma dai sweet, ai ka so ina so in dinga ganin ka a kusa da ni kowane lokaci, ina son farin ciki.
Ai ban ce miki a'a ba. Kuma kin san dai ina son ganki ko da yaushe, ina son kasance tare da ke ko da yaushe. Ba na gajiya da ke kyakkyawan fuska. Amma wajen zai kyau sosai bai dai.
Gaskiya yayi kyau sosai.
You're under arrest. Come on.
Ga hukumar 'yan sanda ta farin kaya SSS.
Me na yi?
Rukayya! Rukayya!
Na'am.
Ni har yanzu ban ga Aisha ta dawo ba, wai lafiya kuwa?
Wallahi kin ga mana kira wayanta na ji a kashe baya shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun ɗazu nake tsammanin zuwanta kuma gashi har yanzu bata dawo ba. To, Allah ya sa lafiya. Ni kwata-kwata raina ya kasa kwanciya da wannan rashin dawowar nata.
Har yanzu bata shigo ba?
Ta shigo ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari to mu ƙirƙira wayar ta ta mutu. Ko network ɗin ma zai shiga dai har yanzu bai yi ba.
To idan kin same ta ina waje kafin nan in samu ko za ta shigo ko?
Salamu alaikum. A'a, me zan gani haka? Sadiya,
Na?
me ya faru na ganki kin tsaya a nan kin yi cirko-cirko? Me ya faru?
Wallahi Alhaji akwai matsala.
Matsala kuma? Wace irin matsala?
Aisha ne har yanzu bata dawo ba.
Ɗazu kaman yaya?
Tun safe.
Safe? To amma da za ta fita ba ta faɗa miki inda za ta ba?
Tun safe dai ta fita. Bata dawo ba.
Ƙarfe nawa yanzu? 11 ba. 11 dare. Ko mutum namiji ne ya fita tun safe ya kamata yanzu ya waiwaito gidansa. A ce dai misali tana ya mace ta fita tun safe, ke kina uwarta ba ta faɗa maki inda za ta ba, ba ki san inda ta tafi ba. Har zuwa yanzu, to ya aka yi kuma daga nan?
To na kira wayanta. Na je gurin Rukayya. Na ce ta kira ta a waya. Na kira kuma wayan baya shiga.
Kashewa ta yi. Ta kashe wayarta ne kawai. Saboda kar ku dame ta. Ko kun yi wani faɗa da ita ne?
To amma ai ka san akwai matsala irin na sace-sacen nan, kamata ya yi a wani abu a
Ba ki mata faɗa ba?
A'a.
‘Yar uwar ba su yi faɗa da ita ba?
Ba su yi ba.
To me hakan yake nufi?
Dai hakan ba ta taso ba, ai kamata ya yi.
To Allah ya da ita lafiya. Kuma magana da kike yi ta sace mutane ko wani abu, ba wani wanda ya sace ta. Lafiyar ta ƙalau, haka dai ta ga dama ta yi, ta tayar maki da hankali. Saboda kin ɗauke ta kin sa ta a ranki. Ke ma ba kya iya mata faɗa ba, ta isa ta ji faɗar ki. Shi yasa ni ma ba ta jin magana ta. Amma a ce kana ɗa, ba kai ka haife mu ba, mu muka haife ka, kuma tana mace ko namiji ne a ce ɗanki, ya kamata in zai fita ya ce umma zan je guri kaza ko za a neme ni, kuma ko da wayarsa cajinta ne ya ƙare, ya kamata tun da yana da lambar ki ya kirawo ki, ita ta kirawo ki ta san inda kike, in ma gidan wata ƙawarta ta tafi ta faɗa miki inda ta tafi, ta zama 'yar kanta. Shi ne ke ga kin zo kin yi cirko cirko kin tsaya kina ta tunani, sai ki je ki ta yi. Ni babu wani ɗa da zai tayar min da hankali.
A binciki inda take.
A yaushe? A yanzu? A wannan daren? A wannan talatainin daren za a yi wani bincike? Ki bari sai gobe sai ki bincika ki gani, tunda maganar ki take ji. Ni ba ni da wani lokaci, babu wani yaro da zai ɓata min rai ko ya saka min hawan jini. Tunda ke kin zaɓi haka, sai ki tsaya a nan, ni shiga zan yi, in je in kwanta. Saboda matsalar duk wannan abin da nake faɗa miki kenan.
Wannan shine ita ce babban makasudin kullum idan na yi magana sai ki ce na tsane ta. Na fi son Rukayya, na fi son ta. Yanzu bakin ce Rukayya tana ɗaki tana kwance ba. Ita hankalin Rukayya yanzu in za ki koma in yayi dubu ai ya tashi, tunda yar uwarta ce. Ke kike raba su ki nuna wannan tafi wannan. Yanzu za ta tafi in tana da kirki ya kamata ta ce maki na fita guri kaza za ni. Kin ga a yanzu idan aka tashi da yanda bata dawo ba can za a fara duba. Yanzu ina kike da yaƙinin inda ta tafi?
Ai duk wannan bai taso ba.
To.
Kamata ya kawai mai mata addu'a don ba mu san a halin da take ciki ba.
To Allah ya kiyaye, Allah ya dawo da ita lafiya. Ni bari in shiga in kwanta.
Kwanciya kuma?
To me kike so ne? Sai in zauna in cirko cirko in cakare cakare irin yadda kika yi? Za ki je ki kwanta, ki je ki kwanta, duk inda take lafiya take. Ke kika damu da iyan tunaninta. Allah ba zan sa zuciya ta hawan jini ba. In ke kina tunanin ki sawan taki zuciyar hawan jini, jinin ki ya hau, ki kamu da wata cutar sai ki je ki ta yi.
Ko me ya faru? Hankalina ya ƙi kwanciya har yanzu.
Amma ina hankali zai kwanta tun daga abin da ya faru.
Shi ne.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Hajiya, ina yini?
Ina wuni?
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina wuni.
Ashe haka abu ya faru.
Wallahi kuwa.
To Allah ya kiyaye gaba. Waye a wajen Aisha ne?
Wallahi Alhaji ya tafi tun ɗazu, tun safe har yanzu kuma bai su dawo ba.
To yanzu bari in fita. Na so na biya ta can wajen nasu in ji me yake faruwa. Insha Allah babu matsala.
To shi kenan.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Mun gode.
Bara in je bayan nasu.
To.
In za ki shigo ki shigo. Aikin banza aikin wani. Ba dan Allah ya sa wato na je maka shi kenan ba. Zancen banza zancen wofi. Abin da ake gaya muku kenan daga ke hakuwar taki. Amma ba kwa jin magana. Eh? Sai kun sa mutane a uku, kun sa mutane sun ji kunya a gari. To sai dai ku ta shafe ku. Wallahi kuma yanzu ma ku ta shafa. Ba dan da wannan kuɗin ba, da shi kenan ba a san yadda za a yi a karɓo ki. Shashanci banza shashanci. Shigo! In za ki shigo, in za ki na wani labarin. Shi kenan ko? Burin ki ya cika. To, yanzu ba dan Allah ya sa da kuɗi a hannuna ba, kuɗin zancenta na zo na karɓa ba, da shi kenan sai ta zama a can. To na karɓi kuɗin zance nan, wannan na yi amfani kai da kuɗin zancen nan na karɓo ‘yata. Saboda haka shi kuma tun da shi ya sa ta a wannan matsalar duk abin da zai yi ya je. Ƙwarai da gaske.
Ka ce kuɗin zance?
Ƙwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuɗin nan fa ba nawa ba ne. Na ƙanwana ne. Na ce ta aro mana tunda ya ce sati 2 za a ba da, kuma ita ma ba nata ba ne, namijinta ne fa.
Aha.
Yanzu ai mu muke bin shi kuɗi.
Ban gane ba abin nan ba, shi kenan bai kawo kuɗi ba? Ke da wato an rufe kura ne da fatar akuya.
Ko kuma an rufu akuya da fata kura. Duk ɗaya ne. Saboda haka to yanzu kin ga tunkwal uwar daka. Idan abin da nake faɗa maki, abin da nake yi wa Aisha ƙiyayya ce, to yanzu kin gani. Idan soyayya ce, kin gani, ita ma kuma ta gani. Aisha, idan kinki nake yanzu kin gani, idan sanki nake kin gani, babu wanda zai haifi ya a cikinsa kuma ya ji baya santa. Domin ranar da aka haifan mamma ita yana farin ciki, ya mata komai na uba. Shikenan kawai yau to sai ki je ki san yadda zaki ki kai wa ƴar uwarki kuɗinta, ni kuma na karɓo ƴata. Kin ga karɓo ƴata ya nuna ina son ƴata.
Baba, dan Allah tun annabi ka yi haƙuri ka yafe mu. Umma, dan Allah ki haƙuri ki yafe mu. Na yi nadamar abin da na aikata a rayuwa. Wallahi ba zan ƙara yin wannan kuskuren ba.
To yanzu dai kuskure na ya riga ya abu, ka yi haƙuri Alhaji.
Ai ni daman ban taɓa yi mata baki ba, ban taɓa, kullum addu'ar da nake Allah ya shirye ta, kuma addu'ar ita ta janwo har ma wayannan kuɗin suka zo hannuna na je na karɓo ta.
To yanzu baba, na ce shi Ibrahim ɗin tunda na dawo ina son shi.
Aisha, na san ba za ki haɗa ido da ni ba, dan baki da kunya. Yanzu ke kike gaya mun kina son Ibrahim? Ai Ibrahim ya miki nisa. Na riga na ba shi yar uwarki. Na ba yar uwarki shi. Saboda haka wannan magana ta wuce, sai dai a yi haƙuri in Allah ya kawo wani ko talaka ne, talauci baya zama a cikin mutum. In ya aure ki sai ki ga an warware, kun samu abin da kuke so din wannan. Kun kai matsayin da za ku fantama, ku hau motoci, ku shiga gida mai kyau, ku shasha, ku yi waye da sauransu. Dama ai maganganun ku kenan. Ita ku kin ga da tabbata zaɓi duniya ba, ta zaɓi ranar gobe kiyama, ta yi haƙuri. Kuma wannan ya isa ishara a gare ku ke da mahaifiyar taki. Aisha, kin ga yanzu saura sati guda ya rage ai bikin kanwarki.
Na'am baba.
Kuma ina so wannan ya zame miki izina a gare ki, domin kin gani kin yi biyu babu, ba can ɗin inda kika ƙi da farko, kuma ba inda kike so a karo na biyu. Duk sun maki nisa. Nan dai kin san me inda kika ƙi ya zama mijin kanwarki. Can kuma wanda kika zaɓa ɗin kin san matsayin da ya shiga har kuma kuka shiga. Don haka abin da nake so da ke, kina ji na? Duk da na san cewar wannan matsalar gaba ɗaya kun haɗa kai da ke da mahaifiyarki kuka haifar da ita. To amma ki yi haƙuri. Na ci gaba da yi maki roƙon Allah da addu'a, Allah ya kawo nagari. Sai dai dole ne ki toshe kunnenki, domin wannan abin nan da shekara har sai kin bar gidan nan kin yi aure, sannan wannan matsalar za ta daina bibiyar ki. Za ki fita waje, za ki ji wani ma gabanki zai sha ya maki gurin abin da ya faru. Da wancan ɗin da wannan ɗin haka za a dinga gani. Kuma kin gani dukkan irin waɗannan abubuwan shine ake cewa zama na ƙaramin zama na guri ɗan ƙanƙani, ko da babban guri ne ai unguwa ce, kuma mutane ba sa manta tarihi. Don haka wannan shine.
Ni dai yanzu abin da zan ce sai dai ka yi haƙuri. Saboda duk wannan matsalar ni na haifar da ita.
To shikenan, Allah ya sauke, Allah ya sa mu dace, kuma Allah ke ma ya kawo miki miji na gari.
To Abba,
Ai kamata ya tunda dai abin nan ya riga ya faru, ai haƙuri kawai ya wuce.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri ka ƙara yafe mu.
Ai daman na yafe miki. Ba ni da matsala da ke.
Umma, ke ma haka. Ya wuce Aisha. Rukayya, ke ma ki haƙuri.
Babu komai, Aisha.
Ga kuma abin da ya faru. Ki Aisha, yanzu kin ga Rukayya an wanke ce. A irin shirman da kika yi, da yanzu mutumin nan mijinki ne. Kuma dan an aurar da ke ita ba a aurar da ita ba, ba wanda zai mana surutu. Kin san su mutane yanzu su gulmasu yaya aka yi kanwa ta samu miji ya ba ta samu ba, shi za a je a yi ta yaɗawa a gari kanwa ta yi aure ta bar ya. To amma abin da nake so da ke ba kuka za ki ba, kan na ga hawaye ya fito. Kin ji ko? Ai na haƙura, ba ki da matsala da ni tunda kin yi nadama. Kin ji ko?
Baba, to dan Allah.
Ina nan ina taimaki addu'a ke ma wani zai fito mutumin kirki ke ma ki aure shi. Duk abin da kika ga ya faru, daman ba mijinki ba ne, kuma wani baya auren matar wani, haka wani baya haihuwar ɗan wani. Duk da cewar ban cika san in ta magana ba, ina faɗawa mahaifiyarku laifinta a gabanku, ba na so, ba na jin daɗin haka, amma dai ita ma ta bayar da gudunmawa a wajen matsalarki. Da abin nan ya faru yadda aka zo aka samu muka yi murna, da aka zo yin abin nan ɗin nan za wancan ya fito sai a zo a nemi shawara. Ai shi aure ɗan bincike ne. Wannan an san shi, an san asalinsa, wancan ba ku san shi ba, ba ku san asalinsa ba, to ga asalin nasa nan, ga yadda ya faru, ga abin da yake yi nan, ga abin da yake aikata nan, har ta kai ki ga wajejen hannun hukuma. To don haka komai in mutum ba zai yi tunani ba, ba zai yi nazari ba, to wallahi zai faɗa tarkon da na sani.
To ai haƙuri Alhaji. Wani abu ya riga ya faru. Na san duk laifina ne.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri ka yafe.
Ai na yafe maki, na yafe maki, na yi haƙuri a Aisha ta. Baki dariya ba, yi murmushi.
Umma, ke ma dan Allah ki haƙuri.
Yawwa, to haka ne.
Abba, ka yafe mata da abin da ya faru.
Rukayya, ai babu damuwa. Ai daman na yafe miki. Kuma ni addu'ar da nake maki ita ce Allah ya sa lalacewar da nake tunani ko kuma mutane suke gani bata kai haka ba. Amma ki sani ni yafewa na yafe maki. Saura kawai wannan matsalar ni da nake ta tunani jama'ar gari zuba idansu da abubuwan duk da ya faru, shi za a yi ta bita, za a yi ta bita, sai a ɗau tsawon lokaci ana ta yi, sai Allah ya kawo miki miji kin tafi. Sannan sai ke ma ki toshe kunnenki. Tunda dai ba zan ce maki ba za ki fita ba, ko uwarki ba za ta aike ki ba, ko wani abu ba zai taso ba ku tafi. Wani ma a gaban ki zai faɗa, sai dai ki haƙuri, kar ki yarda ki faɗa da kowa.